Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sana ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 21. Ya gana jikin Falmata da sauƙi, kuma a halin yanzu tana gidan nan mun taho tare. Ya gana, don Allah ki rufa mana asiri, domin a saboda abin da ya so faruwa ga Falmatan jiya mun bar sansaninmu mun dawo nan gidan da zama. Sai dai a matsayin Falmata namiji za ki ganta a cikin shigar maza da askakken kai tana amsa sunan Kacalla. Domin Allah karki faɗa kowa ita mace ce, ita mace ce, kin ji ko? Ita mace ce, kin ji ko? Ki rufa mana asiri. Tare da madaukakin mamaki ya gana take kallanta. Falmata ta koma namiji kuma kun dawo nan gidan da zama? Anya ya kaka, wannan hanyar mai billewa da kyau ce? Kin san fa gidan nan cike yake da 'yan iska da ma unguwar gabaki ɗaya. Ke da kanki hatsari ne kwananki cikin gidan nan. Kina dai ganin yadda da ƙyar muke kwatar kanmu a hannun 'yan iskan nan idan suka sha kunun Madam Sali. Ni a gani na gwara mazan sansaninmu ba sa shan wannan ruwan da ke fitar da mutum a cikin hankalinsa. Ni dai idan har kin ɗauki shawarata, ku koma sansani, duk lalacewarsa ya fi nan. Ya gana Falmata ta ce ba za ta koma ba, ta riga ta tsorata. Sana halin mazan gidan nan yasa na ɗauki matakin mayar da Falmatan namiji domin kare ta daga idanunsu. Katse ta ya gana taito, idan kin kare Falmata, ke kuma fa ba kya tsoron su cutar da ke? Dan murmushi ya kakatai, zan iya sadaukar da komai nawa domin da ba da kariya ga Falmata. Falmata miskiniya ce, bata da kowa daga Allah sai ni. Ke mana addu'a kawai ya gana, kuma ki rufa mana asiri. Kallanta ya gana ta na 'yan daƙiƙai, shikenan nan ta nika baku da matsala, ko cewa kika yi kar na nuna na san Falmata ba zan nuna ba. Me ma kika ce sunanta? Kacalla. Kacalla ta maimaita, suka haɗa ido gami da kwashewa da dariya. Ga alama zuciya kaka ta samu 'yar nutsuwa a karon farko tun bayan barowarsu garinsu. A ƙasar Niyami, Nijar. Yau kwanakin su Siyama da Nagala 14, wanda kuma a gobe ne suke da niyyar komawa Maraɗi saboda hutun da ta ɗauka a wurin aikin ta gobe yake karewa. Zaune suke a ɗakin Ubbo, wacce ta kama kan Siyamar tana kitsewa kamar yadda ta saba yi mata tun Siyamar tana ƙanƙanuwa har ta ɗan tasawarta kafin a aurar da Ubbo. Ho adda, ke kuwa yaushe ne za ki bar mini kitson hittube? Haba mana adda, ba ki ganin na girma da wannan kitson? Dan murmushi ubban tai tana mai kallon fuskar Siyama da ta shagwabe fuskarta da a ta jikin madubi. Ƙaunata, kin kuwa san yadda kitson hubbe yake fidda kyawanki tare da cikar surarki? Na kau jima ina faɗi miki babu kitson da ke haska ki yashi. Ina mai tabbatar miki akwai wani sirri cikin kitson, gaki riƙe shi da kyawu har gidan amranki. Shiru Siyama tai domin ubban ta fama mata ciwon da ke nukurkusarta cikin ranta. Da nazarin sauyin da ya bayyana akan fuskarta, Ubbo ta tsaida kitson da ta fara yi. Ban san yaushe ne muka fara yar haka da ke ba, ƙaunata. Yaushe ne kika fara ɓoye mini damuwar da ke zuciyarki? Yanzu duniya da gaskiya Siyama, kina da yar uwar da ta fi ni ne? Tuno da kusancin da ya wanzu tsakaninmu tun tsawon lokacin, shin ko kuwa da ya yi matsayina ya sauyi ne gare ki? Juyawa Siyama ta ta fuskanci Ubbo, fuskarta da alamun rashin jin daɗin maganganun Ubban. Ko kusa adda, matsayinki gare ni wallahi ba shi sauyuwa. Ke kau me zai sauya ki? Wanda irin tunanin adda kenan. Shafar fuskar ta ubban tai cikin ranta ƙaunar Siyama ne sake sai sake linkuwa.
Tun zowarki nan wurina na fahimci kina tare da damuwa, amma juyin duniya na yi da ki faɗa mini me ke damun ki, kin ki faɗi mini. To kaka kike so in yi da ra'ayina? Shin ko kuwa dai a can gida an aka ɓata miki rai ne? A jiya zuciya Siyama ta yi domin ta ga wannan ce damar da za ta yi amfani da ita wurin fidda abin da ke ɓoye cikin ranta. Sake ce fuska tare da shagwabewa ta yi bayan ta karya wuyan. Adda ni kam ban san dalili guda wanda ya sa Hamma Yusuf ya ƙi jini na ba. Tun tasowa ta nake hangen ƙiyayyar da yake mini cikin idanunsa. Da sauri Ubbo ta kai hannu ta ɗan make bakin Siyama tare da maɗaukakin ɓacin rai akan fuskar ta ce, "Wane irin kalami kike haka ga ɗan uwan naki, Siyama? Shi Yusuf ɗin ne ba shi ƙaunar ki? Kada kaka kika yi kika fahimci hakan, ko kuwa shi da bakinsa ya furta miki hakan gare ki? Yi samri ki sanar da ni kaka abin ya faru. Wanda kaka wannan mummunan tunanin ya kai ga darsuwa a cikin ra'ayinki?" Hawayen da daman dama suna kurkusa su ne suka samu dalilin bullowa da gudu akan kumatun Siyaman. Cikin ranta tana faɗan a yi a ƙare ya fi a bari a sai gobe. Hamma Yusuf bai ɗauke ni a matsayin ƙauna gare shi ba, har ya gaza ɓoye hakan a gare shi shi kaɗai. Sai da ta kai ga ya bayyana ga bayan masarautar Agadas, inda ya danganta ni da baƙuwa gare shi a gabaki ɗaya. Suka maishe ni mara muhimmanci ga har ta kai ga bayan sun nemi taka ni. Cikin takaicin jan abin da Yusuf ɗin ya aikata ga 'yan lelanta, Ubbo ta ce, "Yi shirinki ƙaunata, ki kuma daina wannan tunanin, mummunan tunanin. Yusuf yana dawowa ya iske ni nan cikin gidan nan, zan kuma yi masa magana. Yo arabe magirbin yakuwa ne da na rama, barni da shi." Cikin sanyin murya da cikin ranta ba haka ta so ba ta ce, "Adda, karki masa faɗa bisa dalili na. Ba ni son ko kaka ransa ya ɓaci a sanadiyata. Ɓacin ransa ba za ya daɗa mini komai ba." Cikin son fahimta abin da ta hango tattare da Siyamar, Ubba ta ce, "Ke ko ƙaunata, faɗi mini gaskiya, ko kuwa dai son Hamma naki kike yi, ko amran dangin kike so a maki?" Sun koyar da kanta ta a lokaci guda tana wani ɗan kyakkyawan murmushin da tun zowarta Ubbo take son ganin irin sa a fuskarta. Kamo haɓarta ta ta ɗago fuskarta tana dariya ta ce, "Ni yar uwa nake gare ki, bai kyautu ba ki ɓoye mini komai. Idan Allah ya yarda Yusuf sai ya zama miji gare ki. Ina bayan auren ku 100%. Ai ba domin lamuransa da waccan diyar buzuwar ya kankama ba, ai da ba a ba dawa ba gida bata koshi ba. Ki kauda wannan mummunan tunanin naki. Yusuf ɗan uwanki ne kuma zai zamto miji gare ki bisa yarda Allah. Ki samu kusanci da shi, kin ji ko? Ni zan yi maganar ku da Hajiya Umma." Cikin matsanancin farin ciki da Siyama ta gaza ɓoye shi, ta miƙe bisa gwiwarta tare da rungume Ubbo wacce ke zaune bisa gadonta na alfarma, zuciyarta cike da farin ciki da ta daɗe rabanta da ta ji irinsa, tamkar dai Ubbo ta riga ta ɗaura mata aure ne da Biya Maraɗi Yusuf ɗin. "Na gode, na gode, na gode ƙwarai," ita ce kalmar da take fitowa bakinta saboda ta gaza doguwar magana. Cikin sanda sadab sadab Gala ta koma da baya, wacce ta taho domin kawo wa Siyama lamurjan da ta sanya ta haɗa mata. Ta zo bakin ƙofar ta tsinkayi tattaunawarsu da ta ja hankalinta har ta tsaya daga bakin ƙofar ta ji komai. Sai dai kanta ya kulle, ashe dama Siyama ba kanwa take ga Biya Muradi Yusuf ba, ashe kishiya take ga uwar gidanta. To amma ya aka Gimbiya Maimuna bata kai ga sanin hakan ba? Jikinta har rawa yake lokacin da ta mayar da lamurjan ɗakin girki tare da komawa cikin ɗakin da aka yi mata masauki, ta murza ɗan makulli cikin ujila ta fiddo wayarta tare da danna kiran uwar gidanta, tana mai zumuɗin sanar da ita wannan lamarin, domin tun zuwan su sau uku Gimbiya Maimunatu na kiranta a waya tana tambayar ta ko akwai wani labari ko sun koma Muradi. Ita kuma tana shaida mata har yanzu suna Niyami din, kuma bata ci karo da wani abin da ke buƙatar fashin baki ba, sai tsantsar ƙaunar da ta fahimci tana tsakanin ya da ƙanwar, wanda Gimbiya Maimunatun ta gwasale ta tare da cewa bata tambaye ta wannan ba, ta kuma sake gargadinta tare da jan kunni akan ta kula da abin da ya kai ta kaɗai.
Sai dai har wayarta ta gama kara ɗinta daga can wurin gimbiyar bata ɗaga ba, tana kuma jin tsoron sake kiran kar ta yi laifi. Don haka ta maida wayar tare da dasa zaman jiran kira daga gimbiyar tata. A garin a ƙasar Maraɗi kuwa, lokaci yayi kusa da zaki iddasa aikin da kika faru shi Saratu. Ko kin manta cikin watan ga mai kamawa Yusuf yake cika shekarunsa 30 cif ne? Ko kuwa dai kin manta da abin da zai faru a ranar zagayowar haihuwarsa na cikon shekarunsa 30? Ban manta ba, Hajiya uwa, ba kuma zan manta ba. Ƙaƙa ma za a yi na mance wannan lokacin bayan shi zai zamto shiri na na ƙarshe akan tarwatsa rayuwar Safiya tare da duk wasu masu ƙaunarta. Ke dai Allah shi kai mu ƙarfe 11:59 na dare ranar 10 ga watan 2. Cikin sati 2 da tare wasu yakaka a gidan Madam Sali, sun zama 'yan gari a da'irar, ta yadda yakaka ta san ɗakunan manyan kilakai da ƙananan karuwan da suke unguwar saboda aikenta da Madam Salin take wurin su. A gefe ɗaya kuma ta zama 'yar ɗakin Sami Baby, wacce bayan dawowar yakaka gidan Madam Sali ta gama nazarin yarinyar tsaf. Ta gane ba ta san ma mai kalmar bariki take nufi ba, kamar yadda da ta yi zaton ya kakar ƙaramar karuwa ce. Sai ta fahimci ashe ya kakan neman abin sawa a bakin salati take tare da wajen da za ta sanya haƙarƙarinta. Don haka sai ta ja ta a jiki ta maida ta mai gyara mata a ɗaki tare da yi mata 'yan ƙananun aike da aiki. Ita kuma tana bata 'yan kuɗaɗe bayan jibgin suturin da ta fitar ta bata kwance. Tun ya kakan tana ɗari-ɗari ganin abin da Sam Baby ta mata a farkon haɗuwarsu, har dai ta zo ta saki jiki da ita. Sosai take kyautatawa Sami Baby da ta riƙa a matsayin uwar ɗakinta, wacce take samun alheri tare da sakewa a wurinta, domin a lokuta da dama har 'yan hira Sami Baby take zama su yi da Yaks. Aikin gidan Madam Sali kuwa tukuru ya kaka take yin sa, domin ganinta da take yi nunawa ya faranta ran Madam Salin da take ganinta a matsayin ginshikin su cikin duniya a yanzu. Ba ta da wani lokaci nata na kanta sai na aikin burkutu, wanda ba a sanya ba ma yi take, kamar su wanke dawa, juya ruwan dahuwar burkutun da kuma tace shi, wanke kayan Madam Sali da gyara mata ɗaki. Tun safe idan ta kama aiki sai dare ƙarfe 11 take samun hutu, wanda hakan ke matuƙar faranta a Madam Sali rai, har take ganin wautar kanta da farko da ta so korarsu, ashe dai maganar ɗan Liti dutse. Ga Falmata ma kam sai san barka, domin kuwa har ɗan kumatu ta yi da sake yin ɗan bulbul sakamakon cika mata kundu da ɗan Litin yake yi da cimar daɗi kullum dare kafin su kwanta bacci. Ga kuma labaru masu sanya nishaɗi da yake bata har bacci ya ɗauke ta. Bata zuwa ko ina daga ɗakin ɗan Liti da yake daga wajen filin rawa sai cikin gidan Madam Sali da take aikin wanke-wanke kofuna tare da wanke-wanken kofuna tare da farantan aikin burkutu. Tsawon yini a cikin gidan bata da wata matsala, saboda duk lokacin da ya kakan ta dan zagaya za ta taho bakin famfo da take zaune dindindin a gefensa, ta shafi kanta ko kuwa fuskarta, ta kuma tambaye ta bata da wata matsala ko nan za ta amsa mata cikin farin ciki da ita bata da wata matsala. Haka za ta sake komawa bakin aikinta tana mai farin cikin sauyin rayuwar da suka samu, musamman farin cikin da take hangowa a fuskar kanwarta wacce ɗan Liti ya wadata ta da 'yan kayayyakin gwanjo da 'yan matasan yara maza sa'anninta fes-fes da ita. Hasken 'yar luwai ɗin fatarta ruwan zuma yana bayyanuwa. Ranar da suka kwana 4 a gidan ɗan Liti, ya yi mata kyautar kayan wanda daga ita har Falmatan kyautar bata wani faranta musu ba, saboda 'yan rigunan ba su da wani girma, kayan Turawa ne, su kuma sun san kayan nan buguzum, sai son kayan nan buguzum burguza burguza da Falmatan ke sanye da su, su ne rufin asirinta. Su ne rufin asirin su kasantuwar Falmata namiji, saboda kayan ya ɓoye ɗan tudun ƙirjin Falmatan wanda suka fara tasowa tare da bunƙasa.
Da ƙyar ya kaka ta shawo kan Falmata, wacce ta da farko ta tubure akan shawarar da ya kakan ta dawo ta kawo na Falmatan ta dinga sanya riguna biyu bayan ta tamke ƙirjinta da ɗan kwali saboda ɓoye tudun, tare da yi mata gargaɗi kada ta yadda ta sauya kaya a gaban ɗan Liti duk juyin duniya. Takan ce, "Falmata, ki yi haƙuri har mu ɗan tara abin da muka tara a nan ɗin, zuwa lokaci kuma mun san gari sosai, idan ya so sai mu koma wani wurin da babu 'yan iska, mu raba ki koma saka kayanmu na mata kamar kowace mace. Ina nan ina ware miki kayanki cikin kayan da nake samu." Ranar da ta fara ɗaure ƙirjinta, yini ta yi tana fama da ciwon ƙirjin, amma da ta kwana 2 sai ta saba ta daina jin ciwon. Bata taɓa yin wanka sai sun tabbatar da ɗan Litin ya bar da'irar wajen, sannan za ta yi wankanta a gurguje. Ya kaka ta raka ta ta sauya kaya tare da sake gyara mata ɗaurin ƙirjinta, wanda ya taimaka ƙwarai wurin ɓoye halittun ƙirjinta. Sai dai salon takun tafiyarta tare da tudun bayanta ke sa Sami Baby tana yawan tsokanarta da kacalla mai jikin mata. Tafiyar ka sai ka ce ta hamshakan mata, ko kuwa ta ce, "Shege kacalla, da kai mace ne da an yi manyan kaya a wurinka." Idan ya gana tana gurin ta yi ta sheƙa dariya, wacce ita ma a yanzu sha'awar rayuwarsu ya kakan take, domin kuwa har kuɗi da suturu ya kaka ta bata daga cikin wanda Sami Baby ta bata. Haka kwanaki suka yi ta tafiya har suka samu wata guda da 'yan kwanaki a dabdalar wannan gidan, wanda zuwa lokaci ya kaka ta yi jajur. Wannan maɗaukakin hasken fatarta ya sake bayyana dai tamkar fitila haka take a wajen. Yar kyakkyawar ƙaramar budurwar mai sanyi tare da yawan fara'a, ko yaushe cikin murmushi take, ko magana ya kaka take haka zaka ga fuskarta da yawlataccen murmushi dasashinta a waje, wanda hakan yake tasiri matuƙa wurin bayyana 'yan ƙananun kyawunta, wanda hasken da take da shi ya fi jan hankalin mazan da suka fara kara kaina a kanta fiye da kyan nata. Zuwa lokacin Sami ta fara jan ɗamarar wanke ya kaka daga daudar datti gami da ƙazantar ƙauye. A cewarta ya kaka haja ce mai matuƙar tsada, wacce sayanta sai alhajin da ya rufu ya tada kai, sai ya so zama tamkar gasa a tsakaninta da Madam Sali, wacce ita ma take ba da samfurin tata kulawar ga yakaka, domin ta farga gaba kaɗan yakakan za ta zame mata hanyar samun arziki. Don haka ta fara ƙoƙarin janye ta daga wurin Sami Baby da ta lura tana son kawo mata tsaiko, domin kuwa ga alama so take ta fanɗarar da ya kakan ta sanar da ita daɗin 'yancin kai kamar yadda ita take da nata 'yancin a hannun, domin Sami Baby ba a ƙarƙashin kowa take ba cikin magajiyoyin gidan, da ƙarfinta da ta shigo bariki da kuma nauyin hannun aljihunta tare da gatanta, domin ba kukan yunwa ko na rashin wurin kwana ko kuwa na neman kuɗin zuwa asibiti zub da ciki ne suka kawo ta bariki ba. 'Yar cikin ƙwaryar gari ce da gatanta da komai, iyayenta ma manyan mutane ne sanannu, uwa uba bata da duhun jahilci domin kwalin digiri ne gare ta. Sha'awar rayuwar barikin take tare da taimakon matar ubanta wacce take sake ingiza ta. Uwa uba shaiɗan da yake tsakiyar kanta yana buga ganga. Gidan kakaf ba wata tsohuwar kilaki da take shakka, sai ma su da idan jarabar su ta busa sigari ko afa ƙwayoyi suka motsa kuma suka laluba lalitar su suka ji wayan su je wurinta neman 'yan kuɗaɗen sanin da suka yi kaf cikin karuwan gidan ba wacce ta kai ta kama kuɗi da kuma kyauta, domin hannunta a sake yake, bata da ruwa. Ranar wata Litinin da safe ya kaka ta wayi gari da wani irin matsanancin ciwon mara wanda tun kwanaki 2 da suka wuce take jin sa kaɗan kaɗan, amma ta daure har zuwa yanzu da take kan hanyarta ta zuwa ɗakin Sami Baby domin ta gyara mata ɗakin bayan ta gama kintsa na Madam Salan kamar yadda ta saba kafin su dukufa aikin sana'arsu. A dudduke da jan kafa ta karasa cikin ɗakin Sami wacce take kwance tana sharar barcinta, daga ita sai yar ficiciyar rigar baccin kan gadon, duk da a hargitse kayayyakinta tun daga kan rigar mama da ɗan kamfai duk a wurge akan gadon.
Ta yi ɗaiɗai da ƙafafuwan da ƙafafu. Gashin dokin da yake kanta ya baje akan fulan da ta yi matashin kai da shi. Idan da sabo ya kaka ta saba tadda ta a haka kullum. Tana shiga ɗakin ta zube akan shimfiɗar kafet ɗin ta kwanta gami da dunkulewa guri guda tana murƙususu. Dunkulewar da ta yi ta haɗe gwiwar kafafunta da ƙirjinta sai ya sa ta ji rangwamen kartawa tare da murɗawar da marar take mata, har ɗan wani bacci tare ta fara ji yana fuskarta saboda rashin baccin da ta yi a daren jiya sakamakon ciwon cikin da ta yi fama da shi. Bata ankara ba bacci mai ƙarfi ya fisge ta, ta saki jiki sosai tana ta sheƙa baccinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.